Labbaika ya Zakzaki, labbaika ya Zakzaki, Allahu Akbar. Malam, bismillah.
Ina neman tsari ta wajen Allah daga shaiɗan tsinanne. Ina farawa da sunan Allah mai murƙushe azzalumai. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafaransa daga sharorin kawo kanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shirya shi ne shiryayye, wanda Allah ya ɓatar ba mai iya shirye shi. Mun shaida babu wata hukuma in ba hukuman Allah ta'ala ba. Mun kuma shaida da cewa Muhammad manzon Allah shine kawai ya zo da hukuma ta gaskiya. Dukkan yabo ya tabbata ga wannan Ubangiji, kuma tsira da aminci sun tabbata ga wannan manzo da alayensa da matayensa tsarkaka da sahabbansa salihai. Yawa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. To kamar yadda a gabatarwa aka faɗi, dama akwai wani irin wa'azi da ake ce ma goron sallah, wanda yake dama mun saba bayan sallah ɗin mukan gabatar. Amma wannan ba ma kawai ya zama ya kamata ba ne, ya zama ma wajibi ne ya zama a nan garin ne muka yi wannan wa'azi. Ko ba komai da komi ga wa'azin akwai waɗansu abubuwa da ke tafe da ni. Na farko babban su shine in taya ɗan uwana Malam Yakubu Yahaya murna na ɗaukakan da Allah ya masa. Na biyu kuma shi wannan ɗan tashin hankali, shi kuma in ja mashi kunni. Hausawa suna cewa in kunni ya ji to kuma saura kuma da me akwai waɗansu darussa masu dama wanda yake za mu iya koyo daga wannan. Daidai gwargwadon hali zan magana kan waɗannan darussa, musamman ga mu musulmi mu faɗaka, sannan kuma da su ma kansu azzalumai su ma su faɗaka. Da farko dai taya ɗan uwana Malam Yakubu Yahaya murnan wannan babban ci gaba da ya samu. Ya sami ci gaba ya zuwa wani aji wanda wannan ajin sai manya-manyan bayan Allah suke samu. Mu duba mu gani mana. Irin wannan ɗaukaka Allah ya ɗaukaki annabi Nuhu ya zuwa gare shi, inda mutanensa suke ce da shi, kamar yadda Allah ta'ala ya hikaito a cikin Alƙur'ani, qalu la in lam tantahi ya Nuhu latakunanna minal marjumin. Suka ce ya Nuhu, in baka bar abin da kake ba za ka zama cikin waɗanda za a harbe. Rajam shine harbe. Sai gashi yau an ce Malam Yaqub, la in lam tantahi ya Yaqub latakunanna minal marjumin. Wannan ɗaukaka ce irin wanda shigen wanda Allah ta'ala ya ma annabi Nuhu alaihi salam. Wannan ɗaukaka ce shigen wanda Allah ta'ala ya ma annabi Ibrahim alaihi salam. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Suka ce ku ƙona shi, ku taimaki iyayen gijin ku in ku masu aikatawa ne. Sai gashi an ce a yau suka ce ku kashe wannan Malam Yakubu in dai za ku kwaci Wannan tsari naku na kafirci da Bature ya kawo muku. Wannan irin ɗaukaka ce shigen wanda Allah ta'ala ya ma Musa alaihi salam, inda Fir'auna yake cewa, kamar inda Allah ya ga mana a cikin Alƙur'ani, Fir'auna yake cewa: "Zaruni aqtul Musa wal yaɗu rabbah, inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi fasad", ko kuma wa an yuzhira fil ardi fasad a wata kira'a. Fir'auna yake: "Ku ƙyale ni in kas Musa ya kira ubangijin nasa, ni ina jin tsoron kada ya canza maku addinin ku ko kuma ya kawo fitina a ƙasa, fasadi." Sai gashi an ga Malam Yaqub haka nan, sai ga a Fir'aunan wannan muhalli, ko da ke dan ƙaramin Fir'auna ne, yana cewa: "Zaruni aqtul Yaqub wal yaɗu rabbah, inni akhafu an yubaddila dinakum wa an yuzhira fil ardi fasad." Iri ɗaya, yana jin tsoron kada wanda a kyara wannan Mallam Yaqubu ya kawo wani addini daban irin musuluncin da manzo Allah ya zo da shi. Yana jin tsoron karkar wannan Mallam Yaqubu ya kawo shi kuma ya kawo fasadi, wato zan ba za a yi biyayya ga dawagitai ba. Irin wannan ɗaukaka Allah ta'ala ya yi ma Annabi Musa alaihi salam, ya kuma yi ma Annabi Isa alaihi salam, inda Allah ta'ala ya ba mu labari yake: "Wa makaru makaran wa makarna makaran wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin." Dangane da Annabi Isa, wato lokacin da suka yi niyyar za su kashe shi, suka yi makircin da suka yi makirci, Allah kuma ya yi irin nasa makircin. Ƙarshen al'amarin yadda ya kwashe kwashe, Allah ta'ala ya kwashe shi. Irin wannan ɗaukaka Allah ta'ala ya yi ma wannan manzon da ya fi kowane ɗaukaka, shine Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, inda Allah ta'ala yake cewa: "Wa idh yamkuru bika allazina kafaru liyaqtuluka aw yakhruju aw yuthbituka aw yakhrujuk, liyaqtuluka aw yakhrujuka aw yuthbituka, liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk." Wato suna yayin da ainihin suke makirci gare ka domin su tabbatar da kai a kurkuku, wato su tsare ka ko su kashe ka ko su kore ka. Allah ta yake cewa: "Yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin." Suna makirci, Allah yana makirci, kuma Allah ne ke yin makirci mai makirci. Ba dukkanin annabawa haka na aka yi musu. Domin Annabi Lut alaihi salam, mutanensa mai suka ce? "La in lam tantahi ya Lutu la takunanna min al mukhrajin." Sai gashi irin su an gama Malam Yaqub, aka ce in bai bari ba ya fita gari, ko ba haka aka ce ya fita ma tun da wuri in ba aka ba gashi. Wannan irin ɗaukaka Allah ta'ala ya yi ma dukkanin annabawa da manzannin da ya aiko. Allah ta'ala ya taƙaice wannan a cikin Alƙur'ani inda yake cewa: "Wa hammat kullu ummatin bi rasulihim li ya'khudh." Ko sai da ta kama manzanta domin ta kashe. Ba a taɓa aiko manzo ba face mutanensa sun nemi su kashe shi. To haka nan in ka duba tarihin bayan Allah na gargaru wanda suka yi tajdidin addini, sai ka ga cewa haka nan ne. Dubi tarihin Sheikh Usman, dubi yunkurin da sarkin Gobir yayi na kashe shi, dubi kuma abin da ya faru akan idanunmu na lokacin da Sha ya ce zai kashe Imam, har ma ya yanke masa hukuncin kisa, har ma an kai shi kurkuku yana jiran a harbe shi ne kawai. Wannan sai ga shi Malam Yaqub bawan Allah, Allah ta'ala ya ɗaukaka shi ya zuwa irin matsayin irin wanda Allah ta'ala ke ɗaukaka bayansa. Wannan gaskatawan faɗin Allah ta'ala: "Wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima." Wanda duk ya da'a ga Allah da manzo, to irin wannan na tare da waɗanda Allah ya musu ni'ima na annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Ba kar wa mutum ya ji ana ina ba da misali da manzanni ya ce ina nufin shi ma wala ya ko manzo ne. A ai ga abin da Allah ya ce: "Fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada was salihin." Kuma zalika fadlun min Allah wa kafa billahi alima. Wannan kuma falala ce daga Allah, kuma Allah ne ya fi ya isa ya zama masani, wato masani da wane ne ya cancanta ya ba wannan ɗaukar. Allah ta'ala ya sa Malam Yakubu ya zama yana daga ciki. Sai in ce Malam Yakubu, Allah mashe mu dan shinku. In abin in komo ga kuma sauran al'ummar musulmi, zan ce ya ku jama'a, Duk wani wanda ainihin ba a yi masa barazana irin ta wadda aka yi Malam Yakubu ba, to da sauransa. Domin me? Ya kamata ya bincika ya gani, anya kuwa, anya kuwa irin addinin waɗanda ake ma barazana yake bi? Domin Annabi Nuhu ya zo da wannan addinin, mutane suka ce za su kashe shi, shi ko dubi kansa ya gani, da shi da Nuhu ya fi ɗaukaka? Annabi Ibrahim ya zo da addinin nan, suka ce za su kashe shi, ya dubi kansa, da shi da Ibrahim wa ya fi ɗaukaka? Da dukkan ulul azam da dukkan manzanni. Mutum ya duba ya gani, anya kuwa addinin da yake bi shine addinin waɗannan manzanni? A barazanar da aka yi Malam Yaqub a sarari ya nuna mana ba wani kace na ce ga addini na gaskiya wadda Malam Yaqub yake akai. Wannan shine addinin Annabi Nuh, shine addinin Annabi Ibrahim, shine addinin Annabi Musa, shine addinin Annabi Isa, shine addinin manzon mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine addinin Allah Ta'ala. Babu ko wani addini in ban da shi.